Yanzu idan ka ɗauki faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, "Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard", sai Allah ya ce uiddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa wurin neman gafarar Ubangiji da aljanna wadda faɗin ta ya kai sammai da kasai. Sai Allah ya ce an shirya wa masu tsoron Allah. Su waye masu tsoron Allah? Sai Allah ya buɗe sifar su ta farko, allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghaiza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Duka wannan sifofin sifofi ne wadda suke alamta ƙoƙarin bawan wurin kyautatawa bayi. Tunda da Allah ya faɗi masu tsoron Allah, tsoron Allah kam ya ga mai komi, shi yasa mu zo mu yi magana akan ta, akan takawa. To amma sai Allah ya sifata sifofin suna ciyarwa. Wa suke ciyarwa? Allah ake ciyarwa? Ba Allah ake ciyarwa ba, bayin Allah ake ciyarwa. Fi sarra'i wad darra, a hali na wadata da yalwa da hali na makunci, ko ana duk yanayin da suke ciki, gwargwadon iko, gwargwadon da suke ƙoƙari. Sai Allah ya ce wal kadhimin al ghaiza, masu haɗiye fushi. Saboda Allah ya san mu tsakanin mu bai za mu musgana wa juna bisa jahilci wani lokaci da rashin sani da mummunan zato. Mutum zai maka aika aika, zai maka abin da ba daidai ba. Allah ya sani kuma ya san irin yadda zuciya ke jin raɗaɗi in an yi haka, amma sai ya aje gwaggwaɓar lada ga wanda ya haƙuri ya haɗiye fushi. Ka ji yanda lafazin Qur'ani ya kawo abin, wal kadhimina al ghaiza. Ko baka jin Larabci ka san babbar magana ce, saboda sifofin da hurufin suke da shi, al kadhimin al ghaiza. Sai Allah kuma ya ƙara fassara maka ya ce wal afina anin nasi, masu afuwa ga mutane. Sai kuma ya rufe ayar ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na san masu kyautatawa. To duk wannan ayyukan zaka samu yardar Allah da su ne fa gwargwadon yadda ka ji kan mutane, gwargwadon yadda ka kyautata wa mutane, gwargwadon yadda a matsayinka na musulmi ka zama alheri ga rayuwar bayan Allah.
TV3, tafarkin rayuwa.